Mama, don Allah ki bani kuɗi idan na je makaranta, ko da awara ce na ci, ba abin da na ci.
Ba zan baki ko sisi ba, je ki nemi ragowar abincin 'yan uwanki ki ɗumama ki ci.
Don Allah mama ki yi haƙuri, wallahi ba su rage abinci ba, tun ɗazu nake ta dubawa.
Ke kin ga tashi ki tafi ki bani guri, mara kunyar yarinya.
Me yasa ne ke kullum kam sai kin makara?
Ki yi haƙuri, malama.
Kai gaskiya taliyan nan da daɗi.
Gaskiya kan fa da daɗi.
Kai, gaskiya ranar nan yau akwai zafi, amma dole na yi na ƙara.
Kai, kalli wannan yayi kyau sosai.
Gaskiya ya kamata mu yi saving ɗin.
A wani gari da ake kira da garin Diamond, akwai wasu ‘yan uwa guda biyu, Gambo da kuma Sagiru. Su kaɗai mahaifiyarsu ta haifa. Mahaifiyarsu tana son su sosai, sannan tana matuƙar kula da su. A lokacin da mahaifiyarsu za ta rasu, Sagiru shi ne ƙarami, Gambo kuma shi ne babba. Sai ta ba wa Gambo ajiyar Sagiru, ta ba shi wasiyya. Gambo, ga ɗan uwanka nan Sagiru, ba na jin zan ƙara yin tsawon rayuwa. Don Allah ka riƙe shi amana, ka kula da shi, kada ka bari ya tozarta a rayuwa. Sai Gambo ya ce da ita, kada ki damu mama, zan riƙe shi amana. Tun da Gambo ya taso, yake matuƙar jin haushin Sagiru, domin yana ganin mahaifiyarsa ta fi ƙaunar Sagiru, ta fi nuna masa kulawa. Idan ya yi magana sai ta ce wai ya yi haƙuri, shi ɗin ƙarami ne. Bayan rasuwar mahaifiyarsu, akwai shagon mahaifiyarsa a kasuwa wanda Gambo ne yake zama. A lokacin da Sagiru ya fara girma, sai ya nemi da Gambo ya bar shi ya fara zuwa kasuwa a ranar da babu makaranta. Amma sai Gambo ya ce da shi, sam hakan ba zai yiwu ba, shi ɗin har yanzu yaro ne, ya mai da hankalinsa a kan karatunsa. Babu yanda Sagiru ya yi, haka ya koma yana ta karatu. A lokacin da ya kammala karatun shi gaba ɗaya, bai wani ɓata lokaci ba ya samu aiki. Gambo ya ji baƙin ciki sosai, domin so ya yi ya zamana Sagiru yana roƙarsa, ya masa maula, amma ga shi daga kammala karatunsa, Allah ya rufa masa asiri. Gaba ɗayansu suka fara tara kuɗin aure. A lokaci ɗaya aka ɗaura musu aure. Sagiru ya auri matarsa Jidda, shi kuma Gambo ya auri matarsa Habiba. Suka gina gida iri ɗaya, sai dai kowa da ɓangarensa. A kowace rana, Gambo da Habiba ba su da aiki sai zagin Sagiru da Jidda da kuma yi musu hassada. Ana cikin wannan halin ne, sai matar Gambo wato Habiba ta samu juna biyu. Allah ya azurta ta da samun kyawawan yaranta, sai suka sa musu suna Farha da Faliha. Suna son 'yan tagwayen nasu sosai. Ita kuma Jidda babu ko ɓatan wata. Amma hakan bai taɓa damunta ba, bata taɓa yi wa Habiba hassadar samun yaran da ta yi ba. Hasali ma tana matuƙar ƙaunar su. Su ma yaran suna matuƙar ƙaunar Jidda, domin kowane lokaci suna so su je gurin Anty Jidda domin tana ba su alawa mai zaƙi. Bata taɓa yi wa yaran ko da tsawa ba, duk da kuwa yaran sun tashi fitinannu, ga ɓarin tsiya, su ta farfasa mata kayayyakin ɗakinta, amma ba za ta taɓa yi musu ko da tsawa ba. Sai dai cikin nutsuwa ta kwakkwashe su ta adana, tana yi wa yaran murmushi. Hakan ya sa suke ganin ta fi mahaifiyarsu kyan hali. Sai suka fi ƙaunar su zauna da Jidda a kan su zauna da mahaifiyarsu Habiba. Hakan ba ƙaramin ƙona wa Habiba rai yake ba. Ana cikin haka, wata rana sai Jidda ta samu juna biyu. Ta yi naƙuda mai tsayi, domin a ranar da take yin naƙudar, motar Sagiru ta lalace. Ya nemi da Gambo ya ara masa mota domin ya kai Jidda asibiti. Amma sam Gambo ya ce shi ma motarsa a lalace take, hasali ma babu tayoyi guda biyu. Hakan ya sa babu yanda Sagiru ya yi, har sai da ya bari gari ya waye sannan ya kai Gambo asibiti.
Da ƙyar likitoci suka samu suka yi mata aiki suka ciro yarinyar, amma sai dai ko mintuna Jidda ba ta ƙara ba, Allah ya karɓi abarsa. Sagiru ya yi kuka sosai domin ya san cewar tabbas yana buƙatar Jidda a rayuwar shi domin ta kula masa da yarinyarsa. Yana fargabar waye zai kula mata da ‘yarta da ta tafi ta barta. Shi dai namiji ne, dole ne wata rana zai fita. Yana tsoron ya bar yarinyar shi da Habiba domin ya riga ya san halinta. Hakan ya sa ya yi kuka sosai kamar ran shi zai fita. Bayan an share makokin Jidda, kullum Sagiru baya da aiki sai dai ya zauna a kan tabarma ya zuba tagumi rungume da ‘yar shi. Babu abin da yake tunani sai Jidda. A lokacin da yarinyar Sagiru Nabila ta fara yin wayo, har an sa ta a makaranta. Wata rana a yayin da Sagiru ya yi tafiya a harkar aikin shi, sai Allah ya sa ya gamu da hatsari. Hakan ya sa Nabila ba ta da kowa sai kawunta Gambo da kuma matarsa Habiba, sai kuma ‘yan uwanta Farha da Faliha. A lokacin da Nabila ta koma gurin Gambo, ta sha matuƙar wahalar rayuwa. Gambo ta gana mata azaba, domin da sassafe ko haske bai fara fitowa ba, Gambo take tashinta ta fara share gida, ta share dukkanin farfajiyar gidan. Duk kuwa da irin girman da farfajiyar gidan take da shi, domin ƙatoton gida ne. Amma haka Nabila take yi har ta fara sabawa. Sannan bayan ta gama wannan, za ta shiga kicin, ga tarin wanke-wanke mai yawan gaske. A haka za ta wanke su gabaki ɗaya ta gyara kicin ɗin, sannan ta fara haɗa musu abincin karyawa. Sai ta zamto tamkar baiwarsu. Kullum sai ta makara a makaranta, domin har ƙarfe 9 take kaiwa bata kammala musu wannan ayyukan nasu ba. Hakan ya sa ake zane ta a makaranta. Duk hannun Nabila shatar duka ne, saboda malaman gani suke yi tabbas wannan raini ne. Duk da dai a haka sun ganta yarinya ce mai kirki da ladabi da biyayya, sannan ba a taɓa kama ta da wani laifi ba. Hasali ma Nabila ba ta son hayaniya. Hakan ya sa malaman suka fara tausaya mata, sai suka fara yin binciken meye dalilin da ya sa take yin makara. A lokacin da suka gano komai, sun yi kuka sosai, sannan sun tausaya wa yarinyar. A kowace rana, Habiba ba ta ba wa Nabila kuɗin mota, a ƙafa take daɓawa, duk kuwa da nisan makarantar, domin tuni aka raba musu makaranta ita da Faliha da Farha, domin da makaranta ɗaya suke zuwa, amma tun daga rasuwar Sagiru aka maida ta makarantar gwamnati, sannan makarantar ta fi makarantar su Farha da Faliha nisa sosai da sosai, amma su kai su ake yi a mota. Ita kuwa Nabila sai ta gama wannan ayyukan nata sannan za ta tafi a ƙafa. Wata rana a yayin da Habiba take zaune a kan kujera tana shan shayi tana yin kallo a wayarta, sai Nabila ta tsuguna sanye da yunifom sai take cewa da ita, "Mama, na shirya zan tafi makaranta, amma na ga babu abinci a kicin bai yi ragowa ba. Shi ne na ce bari na tambaye ki ko za ki bani ko 200 ce sai na sai awara." Nan kuwa Habiba ta hayyaƙo mata sai take cewa da ita, "An ƙi a baki kuɗin da za ki sai awarar. Ke me yasa yarinyar nan baki da kunya baki da ta ido? Ba kya jin kunya ki roƙi mutum. Yanzu duk ƙoƙarin da ake miki sai kin nemi wani abu? Ina ragowar abincin jiya ba za ki ɗumama shi ki ci ba? To wallahi ko sisi ba zan baki ba." Sai Nabila ta ce da ita, "Don Allah ki yi haƙuri mama, wallahi abincin da kika ɗebar min jiya shi kaɗai na ci. Kuma Faliha da Farha su ne idan na samu sun rage, nake samu na ci da daddaren, in rage na safe. Wallahi jiya gaba ɗaya suka cinye abincinsu." Bata gama magana ba kuwa, sai Habiba ta kwashe ta da mari, domin wai ta yi mata raini, tana magana tana maida mata. A haka Nabila ta je makarantar tana ta faman kuka. Zuwanta makaranta ke da wuya sai malaminsu ya ce zai musu gwajin jarabawa domin ya gwada ƙwaƙwalwarsu. Babu abin da ta karanta domin yinin jiya aiki ta yini tana yi, sannan gashi babu abin da ta ci. Amma duk da haka Nabila bata faɗi wannan gwajin jarabawar da aka yi musu ba. Kowa a ajinsu yana son Nabila, sannan in za a yi maganar mutumin kirki, Yarinyar kirki mara son hayaniya, mai ƙoƙari sannan kuma mai tarbiyya. To Nabila ake faɗi. Har ƙawayenta ma dukkaninsu mutanen kirki ne. Ba ta kula irin shashashin aji masu raina malamai, sannan kuma ba ta kula irin marasa jin ajin nan. Duk waɗanda take yin ƙawance da su yaran kirki ne. Ana cikin haka har Farha da Faliha suka kammala karatu, ta inda ita kuma Nabila ta shiga sakandire. A haka suke ta karatun har ita ma Nabila ta kammala sakandire. Amma Faliha da Farha babu wanda ya samu mijin aure a cikinsu, domin sun ce su ba za su yi aure ba sai mai arziki. Wani lokacin idan an zo neman aurensu, a unguwar ake ba wa waɗanda suka zo neman aurensu labarin mahaifiyarsu da kuma mahaifinsu da irin zaluncin da suke yi wa Nabila. Hakan ya sa manema auren nasu suke guduwa. Wasu kuma daga cikin manema auren nasu dama sun zo ne kawai ba wai don su aure su ba, sai don kawai a yi hira, domin yaran masu kuɗi ne sun riga sun fi ƙarfinsu, duk da mahaifinsu mai kuɗi ne, amma waɗanda suka fi ƙarfinsu suke tarkowa. Hakan ya sa har suka share shekaru da dama domin duk ƙawayensu sun yi aure, amma su ɗin suna gaban mahaifansu. Wata rana yaron shugaban Alhaji Gambo a kasuwa, sai mahaifinsa ya aiko shi gurin Alhaji Gambo domin ya zo ya kawo masa saƙo. A lokacin da ya zo, sai aka saka Nabila ta kai musu ruwa da lemon da za su sha. A lokacin da ta kai, sai yaron ya ga babu wacce yake so ya aura face Nabila. Bayan ya gabatarwa da Alhaji Gambo yana so ya ba shi auren ɗiyarsa Nabila, sai Alhaji Gambo ya ce da shi, "To ba na ita taka ba ne, amma bari in gaya ma gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa na baka auren Nabila ba, domin yarinyar ƙazamar gaske ce, ba ta san tsaftar muhalli ba bare tsaftar jikinta. Kullum mahaifiyarsa a cikin faɗa take yi musu akan ta riƙa tsafta, ba kamar 'yan uwarta Farha da Faliha ba, su kan ba dai tsafta ba." Sai ya ce da shi, "In dai ƙazanta ce babu komai Baba Gambo, in Allah ya yarda za ta gyaru, ina son ta a haka." Duk wata dabara da Gambo zai yi ya katse shi, amma ya ƙi yarda. Sai Gambo ya fito masa ta gaban gida, sai ya ce da shi, "Kaga, ba zan baka aurenta ba, ga Farha da Faliha nan yayyanta ne, idan kana son ɗaya daga cikinsu to ka je ka aura. Domin kuwa ba zai yiwu a ce wannan 'yar ƙaramar yarinyar ta tafi ta bar min gandama-gandaman yarana ba tare da sun yi aure ba." Sai yaron ya ce da shi, "Yauwa, to yanzu na gano manufarka, to amma bari ka ji in gaya maka, ka ji tsoron Allah. A da ina ganin mutuncinka, abin da ake faɗe a kanka ashe gabaki ɗaya gaskiya ne. To wallahi idan baka yi wasa ba, haƙƙin wannan baiwar Allah ba zai taɓa barinka ba. Na haƙura da ita, ine mata fatan Allah ya haɗa ta da wanda ya fi ni." Sai yaron ya yi tafiyarsa, amma yana tafiya a mota, tsananin tausayin Nabila yake ji. Haka ya yi ta yi mata addu'a Allah ya kawo mata mafita ta huta daga wannan wahalar da take sha. Amma ya tsani Alhaji Gambo, saboda haka zai gaya wa mahaifinsa ya yanke hulɗa da shi. Bayan Sudais ya koma gida, sai ya gaya mishi duk abin da suka yi da Malam Gambo, sannan ya roƙi mahaifin nasa da ya kori Malam Gambo daga aiki a kamfaninsa. Ba irin su Malam Gambo ake taimakawa a ɗauka aiki ba, domin sun samu karayar arziki a shagonsu. Ya tausaya masa a baya ya ɗauke shi domin ya ga baya da abin yi. Shagonsa ya lalace, dukkanin jarinsa ya karye. Hakan ya sa ya ɗauke shi a kamfaninsa yake yin aiki, amma ya lura da cewar mutumin ba mutumin da ya cancanci a taimakawa ba ne. Washe gari da sassafe kuwa, sai mahaifin Sudais ya kirawo Malam Gambo. Bayan ya je gidan shi ya zauna, bayan sun ci abinci sun karya, sai yake cewa da shi, "Dama na kira ka ne in gaya maka cewar na sallame ka daga aiki, ba na buƙatar in ƙara ganin ka a kamfanina." Babu yadda Gambo da bai yi da shi ba da ya haƙura, amma sam ya ƙi. Sai aka koma yin rayuwar talauci a gidan Gambo, domin duk daɗin da su Farha da Faliha suke ci, suke haɗa Nabila da baƙin tuwo, domin ko nama babu. Haka suke ba ta garin tuwo su ce ta tuƙa ta ci shi. Yanzun su ma babu abin.
Sai ya kasance su ma gabaki ɗayansu baƙin tuwon nan suke ci, sai dai kuma sun rage wa Nabila yawan tuwon da take ci. Hakan ya sa ba ta ƙoshi. Ana cikin haka sai wani yaro talaka ya fito yana son auren Nabila. Yaron ya gama karatun shi, aiki ne bai samu ba. Ai kuwa Malam Gambo yana ganin haka, ya yi maza-maza ya aurar da ita ga wannan talakan. Ya siyar da kadarar da mahaifinta ya bari, wato gidan da mahaifinta ya rasu ya bari. Ya raba kuɗin kashi biyu, ya ajiye wa ‘ya'yansa domin zai ƙara musu ne idan ya tashi aurar da su, sai ya ƙara raba kuɗin rabi. Ya ce zai ja jari da rabin, rabin kuma ya yi mata hidimar aure da shi. Ya saya mata wasu kutaren kayan ɗaki ya sa aka kai ta da shi. Amma yaron da ta aura Sadiq sam hakan bai dame shi ba, shi Nabila kawai yake so. Ya riƙe ta da gaskiya da amana, ya maida ta makaranta ta yi jami'a. A lokacin da ta gama karatunta, nan da nan Sadiq ya samo mata aiki, domin shi ma a yanzun ya samu aiki. Kafin ka ce me wannan kuwa, suka yi kuɗi sosai, suka canja gida ƙatoto, sannan gabaki ɗayansu suka siyi motoci, suka yi rayuwar farin ciki, girmamawa da kuma mutunta juna. Ta inda ita kuma Farha da Faliha. Farha bata samu mijin aure ba, sai dai Faliha ta samu miji, amma mijin nata ɗan shaye-shaye ne. Kullum idan ya shahu sai ya yi mata ɗan banzan duka. Wata rana a yayin da ya kai dare bai dawo da wuri ba, ya dawo yana ta buga ƙofa, Faliha bata buɗe mai ba. Ya samu ya karya ƙofar ya shigo. A lokacin ya lakaɗa mata jahilin dukan da sai da ta yi ɓarin cikin da take da shi. Hakan ya sa ta koma gidansu. Aka yi aka yi da shi ya je ya yi bikonta, amma sam ya ce ba zai yi ba. In ta ga dama ta shekara a gidan iyayenta. Faliha ta damu sosai da zaman da take a gidan iyayenta, domin ko baƙin tuwon ma a yanzun ba a ci a ƙoshi, ga tarin talauci. Gidan mijinta kuma ko babu komai akwai wadata, kawai dai ɗan shaye-shaye ne. Idan ya fita wata ran baya dawowa sai ƙarfe 2n dare. A haka ta ƙara koma masa. Amma wata rana irin dukan da ya mata sai da ya karya mata ƙafafu, har sai da aka ɗora ta, domin sai da numfashinta ya kusa ɗaukewa, sannan ya haɗa mata da takardar ta saki uku. A lokacin da ta je gida ta yi ta faman jinya, samsam ta kasa warkewa har sai da ƙafarta ta riɓe. Babu yanda suka iya, da ƙyar da ƙyar da maƙyarƙyata, kuɗin da Malam Gambo ya ajiye zai ƙara musu kuɗin ɗaki, wato gadon Nabila, su ya fito ya bayar aka yanke wa Faliha ƙafa, ta zama gurguwa. Sai ya kasance babu wanda yake shinshina ta, domin tun da ƙafarta ana tsoron auren yaran gidansu, bare yanzu da ta zama gurguwa. Ita kuwa Farha ko mashinshini babu. A haka suka ƙara rayuwarsu. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.